Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Sirajo. Bidiyon mu a yau zai nuna maku yanda za ku saida X Empire a cikin Bybit Exchanger kafin time ɗin listing ɗin yayi. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, yana neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Da farko za mu je mu shiga cikin Bybit, tunda mafi yawanci sai dai ku yi haƙuri da Bybit nake amfani, saboda mutane sun fi amfani da ita akan Bitget da sauran exchanges, sai kuma Binance. Binance kuma ba kowa ba ne yake amfani da ita, sannan kuma ba P2P take ba, amma muna sa ran insha Allahu za su dawo P2P saboda an ɗan samu maslaha ne a tsakani. Yawwa, da farko za mu shiga cikin Bybit tamu kamar haka. Bayan mun shiga Bybit tamu kamar haka, misali a ce a new listing X Empire shine nan, misali a ce wannan shine X Empire, ko bari muku misali da cat, ga cat nan shine a matsayin X Empire. To ya zan yi in sai da shi? Hanya biyu ce wajen sai da X Empire. Hanya ta farko, za ku iya saidawa su ba ku kuɗin da ba su ya kamata su ba ku ba, euro. To kuma idan sun ba ku euro, to ba kowa ba ne zai iya sai da euro, dole sai ya kai kamar adadin da suke buƙata ya kai kafin su ba ku dama ku saida, ku yi converting nashi. Za su ba ku euro, euro kuma kun ga P2P nashi ba sa P2P zuwa naira a cikin Bybit. Sai dai idan converting za ka yi zuwa USDT, sai ka je ka yi P2P ka cire. To shi kuma converting ɗin yana da limit. Idan euro ne, idan coins ɗin da za ka maida, bara dai in maku misali ku ga yanda abun yake. Yanzu na shiga cikin asset nawa, na shiga converting. Misali hanya ta farko ce zan fara gwada muku, banda wadda za ka ja candlestick nan, wanda za ka ja wannan percentage ɗin ka saida. To ya za ka yi shi ne, bara in jarraba converting ɗin wani dog nawa nan, dog misali. Idan a funding coins ɗinka yake, to za ka je kai wannan, kai converting ɗin shi ta funding. Idan kuma a spot yake, za ka yi abin ga. To ni da yake yana a trading account, sai in taɓa. Bayan na taɓa, sai in taɓa nan gurin, in je in ɗauko wane coins ne zan yi converting nashi. Kun ga idan kai X Empire ne, sai kai searching ɗin X Empire a nan gurin. Ga gurin nan, sai ka rubuta X Empire, sai ka yi searching ɗin shi kai tsaye, ka yi converting nashi ba tare da wani abu ba. Idan ka tashi, misali bari mu ga in sun ɗora X Empire. Wannan muga. Ga ba shi. Bari muga. Na ga ba su ɗora shi ba X Empire a nan. To zan maku misali ne, bari maku misali da dog misali. To sai ka ce dog. Dogs, kun ga yana ina da ƙwaya 500 da wani abu. To da sun baka nan gurin, me za ka yi a gurin? Za ku ga ga nan a nan gurin sun sa USDT from dog to USDT. Kun gani, zan mai da shi USDT ne ni nau. To ta yaya za ka yi ka sa adadin? To adadin sai ka danna max. Kun gani suka ce input value is less than the maximum amount. Ga nan in dole sai ya kai 787 sannan zan iya converting ɗin shi. Kun ga ni kuma gaba ɗaya ƙwaya 565 ne, dole sai ya kai 700. To haka idan ka tashi yin converting ɗin euro, idan ka saida sun baka euro, to wajen converting ɗin dole sai ya kai adadin, sai ya kai wannan ƙwaya kamar euro 10 sannan ka iya converting ɗin shi. To shi yasa yanda za ka yi shine sai dai ka zo ka yi converting ɗin shi kai tsaye direct shi X Empire naka, saboda za su iya wulaƙanci su baka euro. Sannan wajen converting ɗin, kamar yadda na nuna maku, haka za ku yi. Sai ka zo nan, sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓa nan gurin zai yi convert, zai nuna ma wasu sakan sakan, sai ka kafin sakan sakan ɗin ya ƙare sai ka sauri ka danna convert ɗin, zai yi converting. Amma ya kasance coins ɗin ka kula da kyau, a funding suka tura ma shi ko a trading. In a funding ne, sai ka shiga nan ka taɓa funding, ka je ka yi converting ɗin shi. To hanya ta biyu ce na fara nuna muku, sai hanya ta farko. Hanya ta farko ita ce wanda ake shiga a saida, to shi ne ake samun matsala ake ba da euro. To da farko bara muku misali kamar da Bitcoin cat misali, wannan cat ɗin. Na shiga cat ɗina kamar haka, ina son in saida shi, an riga an tura min shi. To ya kasance kafin ka shigo nan gurin, ya kasance a funding suka tura ma X Empire naka ko sun tura ma shi a trading. Idan a funding ne, dole sai kai transfer shi zuwa trading. Nan gurin kenan trading. Za ka shiga nan transfer, ka je ka ɗauko coins ɗin kamar yadda dai na maku bayani a baya. Za ka taɓa nan gurin from funding to trading. Idan kuma trading ɗin a sama yake, to dole sai ya dawo ƙasa. Kun gani, from daga zuwa, kun gani? To sai ka nemo coins ɗin da za ka yi converting ɗin shi a nan, za ka yi transfer nashi. Bara mu ce X Empire, ni sunan da suka sa mai ne ban tsaya na duba ba. Empire. Bari mu ga X Expire ne ko? Ban ga shi ba dai, amma dai za ka yi searching ɗin shi. Idan misali, bari in muku misali da hamster, to sai ka ɗau hamster nan gurin. Kana ɗaukar hamster, me za ka yi a nan gurin? Yauwa, sai ka taɓa max, sai ka danna max. To da ka danna max, duka coins ɗinka zai tattara a nan. Sai ka yi confirm. Kana yin confirm zai dawo trading. Yana dawowa trading, me za ka yi? Sai ka koma gurin da za ka yi wannan sai da cat naka ɗin da ka yi, sai ka taɓa. Misali kana zuwa, yau bara ma dai in duba sunan yanda suka rubuta coins ɗin, ko da zan yi searching. Yauwa, X ne, listing X. Yauwa, sai ka dawo daga nan inda aka rubuta cat ɗin nan, sai ka taɓa. Dama already na taɓa ɗazu. To yauwa, kana shigowa nan gurin, me za ka yi? Idan ka tashi saidawa, to idan kuma baka tashi ba, za ka duba chart ɗin shi ka ga ya dace ka saida ko ka ba abinka. Kun gani, dama coins mai motsawa shine ya kamata a ce mutane na trading, ba wai coins da yake tsaye guri ɗaya ba. Yauwa, za ka taɓa inda aka rubuta trade nan gurin, trade misali, sai ka taɓa. Kana taɓawa, me za ka yi? Ai sai da abinka za ka yi. To sai ka taɓa sell, tunda saidawa za ka yi, sai ka taɓa sell. Bayan ka taɓa sell, ga wani wuri nan da aka ce limit, to sai ka je ka mai da shi a market, tunda farashin da yake a kasuwa za ka saida. Nan quantity, idan kana da wani amount wanda za ka iya saidawa, ba duka kake son saidawa ba, za ka iya rubuta ka ce ina son in saida ƙwaya 20 ko kuma ina son in saida 2,000 ko 1,000 misali. To haka za ka yi, sai ka zo ka sai ka wara. Idan kuma rabi za ka saida, sai ka ja wannan percentage ɗin zuwa 50% misali, sai ka ce 50% ko 45%, yanayin percent ɗin da za ka saida. Idan duka ne kuma, za ka jawo shi ya kai ƙarshe, shi ne ya kai ƙarshe wannan percentage ɗin. To me za ka yi na gaba? Sai ka taɓa sell. Kun ga ban da shi ne a nan, ban da coins ɗin. Kana taɓa sell, daga ƙasa zai kai ka wani guri. Daga ƙasa aka ce confirm, sai ka yi confirm. Kana yin confirm, ka riga ka saida. To sai ka je ka mai da shi funding, sai ka yi transfer a nan gurin, ka mai da coins ɗinka a matsayin funding. A funding ɗin nan za ka dawo da shi. To idan ka dawo da shi funding, shine za ka iya yin P2P direct. Idan kuma withdraw ne, a ko ina za ka iya withdraw ɗin coins ɗinka, sai ka je ka tura ma wanda za ka tura mawa, amma sai ka saita withdraw method ɗin, sannan ka iya cirewa ba tare da wata damuwa ba. Ka tura wa mutum, shi kuma mutum ya baka kuɗinka kai tsaye. Sannan akwai masu sai da dala, ya kamata a ce Ku san waɗanda za ku yi mu'amala da su, kada ku je ku tura wa mutum dala shi kuma ya riƙe maka ainifin kuɗinka, ko ba haka ba. Sai an rinƙa kula sosai, sannan sai an duba sosai ɓangaren euro ɗin nan. Wajen can za ka iya saidawa, a daure a rinƙa converting. Dan wajen can in dai sun ba ku damar converting ɗin, gara ku yi converting ɗin. Saboda converting ɗin ya ɗan fi, sai dai kawai ka ga dala ka ta an juya shi zuwa dala, sai kuma ka je ka P2P. Sai saida shi za ka yi direct, to za su iya baka gaskiya euro. To an samu wannan matsalolin sosai a wannan cat ne ko Hamster ne dai, an samu wannan matsalolin wanda da ka tashi saidawa sai su baka euro. Kun ga mu kuma ba euro muke samu muke juyawa ba, saboda idan euro ne akwai damuwa. Idan euro ne wajen saida, wajen converting ɗin shi sai a hankali, sai dai dala ko USDC ko ETH. To duk wanda suka baka za ka iya cirewa kai tsaye. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.